بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin hikimar shi ce da yassarewar shi da amincewar shi ya ba mu dama muka kawo wannan yammaci na Asabar, wanda ya zo daidai da 29 ga watan Rabi'ul Awwal. A cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, a wadda aka yi daga Makka zuwa Madina, wadda ta zo daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya, haihuwa Annabi Isa, idan hakan ya zama daidai kuma ya inganta. Idan ba na manta ba, muna cikin littafin aƙida ta tauhidi, wadda mun yi karatu da dama a baya har kusan guda 15. Wannan zai zama a jeren giyar karatun da muka yi a wannan masallacin guda 16 kenan. Wannan zai zama na 16. Kuma mun tsaya ne akan a samaratul iman bi tauhidul uluhiyya, inda muka yi bayani akan menene ma tauhidin uluhiyya din tukunna. Sannan muka faɗi mahimmancin tauhidul uluhiyya wanda a bayi suke yi, ɗaya daga cikin tauhidan nan guda uku. To yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a inda muka tsaya, shine samaratul iman. Idan aka ce at-tamarat, ana nihin a moriya ko gajiyar da ake ci a jikin abu. Iya sa 'ya'yan itatuwa ma ake ce masu at-tamarat, 'ya'yan itatuwa. Kakka je a ce dama tauhidi yana da 'ya'ya, a ana nufin tagomashi da albarkar da ake samu a jikin wannan tauhidi. Malam ya ce lil iman bi tauhidil uluhiyya tamaratin jalila minha. Ya ce wannan tauhidi na uluhiyya yana da wasu fa'idoji masu girma. Na daga cikin fa'idojin, malam ya ce na ɗaya, a tauhidul uluhiyya, wannan tauhidi na uluhiyya idan aka same shi a gabawa ko ga duk mai rai a cikin waɗannan halittu guda biyu, mutane da aljanu, ya ce sababun li'ismatul amwali wa dima, sababi ne wanda zai sa a katange dukiya da kuma jinani. Idan kana da wannan tauhidin, to ba za a yaƙe ka ba, kuma ba za a anshi dukiyarka ba a matsayin an anshi juzya, kai ba musulmi ba ne. Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya ce, umirtu an uqatila nas, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ni da in yaƙi mutane. Kawai ka kama mutane da yaƙi? A'a, akwai dalili, saboda mushrikai ne. Hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun yarda, sun amince, sun shaida babu abin da ya cancanta a bauta mashi da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan, kuma he sun shaida Annabi Muhammad Rasulullah, manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan suka aikata haka suka yarda, to sun katange dukiyoyinsu da jinanansu da mutuncinsu, illa bi haƙƙin Islam, sai da haƙƙin musulunci. Idan mutum ya yi abin da za a kashe shi, doka ta ce a kashe shi a musulunci, za a kashe shi. Idan mutum ya yi abin da musulunci ya yanke mashi haddi ko hukunci akan wani abu wanda ya aikata, to wannan abin ba a kiran shi ƙetare iyaka, a'a, bin doka ne, bin iyaka ne. A wannan hadisin, Imamul Bukhari ya fitar da wannan hadisin A cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa ya fita, ba Majmu'ul Fatawa ba, Alfatahu, wani littafi da ya rubuta Alfatah, ya fitar da wannan hadisin a babi na farko, shahi na 75, ya fitar da wannan hadisin. Sannan Imamu Muslim ma ya fitar da wannan hadisin a cikin littafin shi Sahihin Muslim, a babi na farko, shahi na 53, hadisi mai lamba 22, ya fitar da wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce mai kyau. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an umurce shi ne ya yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin da ya cancanta abota mashi da cancanta sai Allah. Saboda haka idan har manzo sallallahu alaihi wasallam zai yaƙi wasu mutane saboda suna shirka, to ina ga kai kuma da kake cikin addinin da ake maka kakkade akan shirka? Yana da kyau ka gane cewa shirka ba abin arziki bace kuma ba kayan gabas bace. Duk wanda ya ɗebe ta, to ya ɗeban makan shi Allah kai, Allah shi kiyaye. Sai na biyu, malam yake cewa annabihi tahsilus sa'ada wal amni fid dunya wal akhirah. Da wannan tauhidin ake samun babban rabo a nan gidan duniya da kuma lahira. Kama ƙala azza wa jalla, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani, yake cewa allazina amanu, su ne mutanen nan da suka yi imani da Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. A nan idan aka ce azimu, ba zalunci wanda ke faruwa tsakaninka da ɗan uwanka ba, zalunci na shirka, baka hada Allah da kowa ba. Ula'ika lahumul amn, to waɗannan mutanen su ne amintattu domin suna da aminci daga wajen Allah, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Malam ya ce wal muradu bizulmi huna ash-shirk, abin da ake nihi da zalunci a nan shine shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda gashi nan yanzu mutane suna ta yi, sun mai da ita kamar cin kasuwa. An mai da shirka kamar cin kasuwa, gani ake ma idan kai baka ɗan taɓa shirka kamar baka waye ba. Ɗan boka bokan nan ka je, ɗan duba duban nan ka je a duba ma ya samun ka yake. Yawwa, idan kun ɗan samu matsala ka je a sabauta man shi. Duk wannan kafirci ne kuma shirka ne. Sai kuma ɗan batutturan nan da ake ajewa, mutum ya aje wani abu don neman sa'a, aje wani ɗan abu wanda in dai ya ɗan sunkuya za a samu, ko da ko hoto ne fa, ko hoto ka sunkuya mawa da sunan yi maka wani abu wanda ba Allah ba, da sunan bauta, Allah ka zama arni. Yasa ka zama musulmi ba shi da wuya in Allah ya dora ka akan hanyar shari'a. Allah kuma ka zama arni ma babu wahala. Zama musulmi abu ne mai sauƙi, kuma fita cikin musuluncin ma abu ne mai sauƙi. Kalma ɗaya za ta iya fitar da kai a musulunci, Allah shi kiyaye. Yasa dole a mutane he mun kame bakinmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yake gaya Mu'az bin Jabal, kuffa alaika haza, ya nuna mai harshen shi ya ce ka riƙe, ka kame bakinka. Mu'az ya ce, a ya Rasulullah, shin abin da ma muke magana da shi yau da kullun sai Allah ya kama mu akan shi? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, sakilatka ummu, shi baka da fahimta ya Mu'az. Shin baka san idan kaga mutane an jefa su a wuta ko kuma an wurga su wuta ta kan karan hancin su ko fuskar su, illa a sa'idu alsinatihim ba, sai ka sassaɓar da suka aikata da baki? Mafi yawa kafa bata kai mutum wuta ba irin baki, saboda baki da shi ake sabo, kuma da shi ake ridda, da shi ake aikata duk wata aika-aika, sannan kuma da shi ake shiga musulunci. Yasa kun ga harshe yana da babban tagomashi mai yawa, kuma yana da babban haɗari. Saboda haka kowa ya bakin iyayi ya kiyaye nashi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai abu na uku, kamar yadda malam ya lissafo, ya ce annahu sababun lidukhulil janna, tauhidin uluhiyya sababi ne, hanya ce wadda za a kama a shiga aljanna. Kama fi hadis Abi Dhar al-Ghifari radiyallahu an, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi da aka samo daga Abu Zar al-Ghifari, Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kuma kai tsaye ya an so shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan Abizar din yana daga cikin manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kala ya ce, ma min abdin, babu wani bawa na Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin jinsin mutane ko aljanu, qala la ilaha illallah, da zai faɗi wannan kalmar ta la ilaha illallah, summa mata ala zalik, sannan kuma ya mutu bai yi wani aiki ko wata magana da ta warware mashi wannan kalmar ba, illa da kalal janna, face sai ya shiga aljanna, ya ma shiga aljanna. To ashe kenan kun ga ka riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah gadagam, kar ka hada ta da shirka, kar ka hada ta da matsaloli, to ka ma shiga aljanna kawai. Ba wai zaka shiga ba ne, ka ma shiga, irin an kare maka tunani ne a ce ai in dai kai kaza ka ma samu kawai. To in dai ka riƙe la ilaha illallah kuma ka mutu akan ta baka warware ta da shirka ba, to ka ma shiga aljanna kawai. Allah ka shigar da mu aljanna. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahihi Bukhari a babi na 10, hadisi shahi na 283, ya fitar da wannan hadisin a lamba 5828, ya fitar da wannan hadisin. To ka ake nan wannan hadisi hadisi ne ingantacce, domin da hadisin da ka gani a cikin Sahihi Bukhari to hadisi ne wanda ke da Imam Bukhari ya tattare ya tankaɗe sannan ya zubo su. Saboda a cikin littattafan hadisi to babu sama da littafi na hadisi mai inganci da kyawawan hadisan da lalle wanda ya rubuta littafin ya tace ya tankaɗe irin sahihi Bukhari wanda Imam Bukhari Muhammad ibn Ismail ya yi. To ya fitar da wannan hadisin a wannan lambar na hadisin da muka ambata. Sai na uku ya ce, anna tauhid sababun limakfiratiz zunub. Wannan tauhidin na uluhiyya sababi ne na gafarta zunubin da bawa ya aikata, kama fi hadisi Anas radiyallahu anhu qal, kamar hadisin Anas Allah ya yarda da shi, wanda ya faɗa yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙulu yana cewa. Ka gane bambancin da an ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa da kuma na ji manzon Allah ya faɗa. Idan aka ce na ji, watan kana gurin, kai ka jiyo kuma kai ka faɗi. Saboda haka ba magana a ce an samu taraddadi ko matsala akan hanya a sanadi na wannan hadisin. Qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, kaga hadisin menene? Hadisi ne kudusi, maganar Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ce yabni adam, ya kai dan adam, law ataitani bi qurabi ardin qataya, da zaka zo mani da cikin ƙasa na kurakurai na yau da kullum, la tushrik bi shay'an, amma baka taɓa yin shirka da ni ba, baka shirka sai dai yawan kurakurai, la ataituka bi qurabiha maghfiratun. Allah ya ce ni kuma in ka nemi in yafi ma zan zo maka da ita cikin kurakuran da ka zo, to zan ciko maka ita kuma da rahama. Kaga an cika ƙasa da kurakurai, to kuma an cika ƙasa da rahama, kaga equation ya ba da balance, cikin kuskure cikin rahama, kaga da an ɗiba an zuba shikenan an cika an yafi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka. To idan ka kalli wannan hadisi wanda aka anso daga wajen Anas, wanda ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, kenan babban bala'in da zai sa ka ka rasa aljanna shine shirka. Duk wasu 'yan mayino kurakurai da kake yi, in Allah ya ga dama sai ya yafe ma. Amma kun ga shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kaga idan Allah ya so ya yafe maka ya gulmar da kai, dan zumuncin da baka sadarwa, ya cutar da kai, dan ha'incin da kai, da sai Allah ya ce to tunda ni na hana kuma baka yi man shirka ba, To yanzu wanda ka zalunta, ni kuma zan roƙe shi yahe ma, ni kuma in yahe mai, sai ka tai aljanna tunda baka yi shirka ba. Amma kaga in kai shirka, a wallahi ko sunan ka sadau saboda sada zumunci, ka yi aikin banza, saboda babu abin da Allah baya so irin shirka. Wa kalla ku gani, da haƙurin mutum, idan aka ce ga wani na neman matar shi aiki, to kai ma kenan yanka aka yan kuɗi kaɗan maka badawa, amma kake da tabbas a kanta. To ina ga kuma wanda shi ya yi ka, ya ƙirƙire ka, ba ma ka san ya yi ka ba, dai ka tsinci kanka an yi ka. Iyaka ka ce liman shaida ne, kawo wani ma shaida ne, don shi na ba kuɗi. Iyaka yan shaidun naka duka in aka nawa ta, in ka ƙirga 10 ka tsaya nan. Amma kake da tabbas kake cewa za ka iya kashewa, zan iya kashe mutum akan matata, ko ba haka ba ne? To ina ga kuma Allah subhanahu wataala da ya halicce ka. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk wanda ya zama da yus baya shiga aljanna. Me yasa bai shiga? Ba zai shiga aljanna ba ne saboda ya tabbatar wa iyalin shi saban Allah su ci gaba da yi. Allah shi kyauta. Yasa Allah baya son shirka. Saboda haka Allah ya fi kowa kishi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana kishi. Allah ya fi ni kishi, ni kuma na fi kowa kishi a cikin mutane. Saboda haka kai ma ka zama ka fi kowa kishi. Kishinka shine kana kishin Ubangijinka, ba za ka haɗa Ubangijinka da kowa ba. Matsayin Ubangijinka matsayin shi daban ne. Amma gashi Allah ya kawo mu zamani ko ana ganin gama wanda shi zai ba Allah command, shi zai umarci Allah yi wani abu, kowa yi wannan uho. Eh mana, in ba ku manta ba, ai kiristoci suna cewa sun gicciye su ko ba su cewa da Allah wanda aka gicciye yana da rai? To da Allah wa ke ɗaukar responsibility ɗin ko mutane yanzu, tunda sun ce shi Allah ne, waɗanda suka ce shi Allah ne? Kaga babu kenan yanzu, kowa ganin damar shi ke. Kai ganin damar ka ne za ka yi kanka talaka? Ai ba zai yiwu ba. Ai in ganin dama ne ba wanda zai so ya yi kanshi talaka. Ai kowa sai ya lailayo, ya lailayo, ya fi kowa sannan ya yi kanshi. Ka kenan ashe akwai mai canza al'amuran, akwai mudabbirul zaman. Waɗanda kuma suka ce a'a ɗan Allah ne, kai hauka yanzu ko ɗan gwamna ka mara balle ka kicciye shi ka zauna kuma lahiya, ai ba zai yiwu ba. To kaga abin kawai duk tatsin ne ya ce da shaci faɗi. To haka su ma na yanzu ɗin da suke cewa wane ya fi Allah, wallahi ƙarya suke yi. Shi kan shi da za a tada ƙahon kiyama a busa shi yanzu, Allah ya ce ka ce kafi ni, zai ce a'a. Ku duba duk abin da ake musu, ai bai kai wanda ake ma Annabi Isa ba. Amma Allah da kanshi zai ce mai ya Isa, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah? Isa, kai ne ka gaya ma mutanenka su riƙe ka su bauta maka da kai da mahaifiyarka su ƙyale ni? Kaga inda irin ka ne iri ya ce a'a ni ban ce ba, sai ce a'a haza subhan, sarki ya tabbatar maka Allah, ban ce masu komai ba sai abin da ka ce in ce masu Allah. Ai Allah ma in na faɗa ai kafi ni sanin na faɗa ko, domin kai ka san abin da na ɓoye a raina, amma ni fa ban san abin da ke ranka ba. Ka ji wata magana ta ladabi ta girmama Allah, ka san abin da ni na ɓoye, amma ni ban san abin da ka ɓoye ba. Amma ka ji da yake annabin annabin rahama ne, sai ce to Allah in ka azabtar da su dama kai ka yi su bayan ka ne, in kuma ka gafarta masu kai kuma mai rahama ne mai gafara. Ya ce a azabtar da su? Bai ce ba. Ya ce a gafarta masu? Bai ce ba. Ai shegantakar da suka yi ba zai roƙa masu gafara ba. Sannan kuma kasancewar shi al'ummar shi ce ba kuma zai ce a azabtar da su ba. Sai ya ce Allah duk abin da kaga ya cancanta da su kai masu Allah. Kaga shikenan ba fata na gari ba kuma baka fata. Da ya ce Allah ka darka ke su, Sai ya ce Annabi Isa ma ya yi addu'a ya ce a darka ke su, to bai ba. Da ya ce Allah ka gafarta masu, sai ya ce Annabi Isa ma ya yi ma'arnan zamanin shi addu'a, balle kai ustaz. To bai ba. Manzo sallallahu alaihi sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam, baban shi Azara ba musulmi bane, yana yi mai addu'a, Allah Ubangiji ya hana shi saboda ba musulmi bane. Allah ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam da za ka tsaya ka nema ma mushrikai gafara so 70, Allah ba zai masu gafara ba. Ba 70 irin tamu ɗaya biyu har 70 ba. Idan ka ji Balarabe ya ce 7, to kamar mu ne mu ce kwana 2. Idan na ce kwana 2 za ta iya ɗaukar shekara 20 ma a wajen Bahaushe ko? To idan ka ji Balarabe ya ce maka saba'a, to abu ne kamar mizanin kwatankwacin kwana biyun Bahaushe. Za ka iya shekara 20 ya ce maka wani kwana 2 ban ganin ka. To haka yasa za ka ji idan ka bi Alƙur'ani za ka ji Allah yana musalta abubuwa da 7. Ka masali habbati ambata saba'a sanabi, kaga 7 ne. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce da zai roƙa mushrikai gafara su 70, Allah ba zai gafarta ma waɗannan mushrikan ba sai sun lashe wuta. Saboda haka kaga kai bakin iyayen ka kar ka zama mushriki, kar kuma ka mutu kana shirka. Duk kes ɗinka mai sauƙi ne in ne baka yi kisan kai ba ko a nan duniya da an je an ce rai ya kashe, kaga kes ɗinka mai wahala ne, tsaya maka ma sai wanda idan shi yake tsakiyar kai, sai cikakken tantiri irin ka. Da yanzu da an ce wane ya kashe wane ana so ka tsaya mai, zaka ce in tsaya mashi in yi mai mani me. Amma da an samo irin shi tantiri fa, zai ce wannan kes ɗin mai sauƙi ne, saboda ya san tantirai irin shi. Wallahi duk wanda ya kashe mumini da gangan, shi da aljanna sun yi bantahin makaho, ba za su taɓa haɗuwa ba. Allah ya sauwaka. Malam ya ce abu na biyar, anna tauhida sababun linnajati minan nari. Wannan tauhidin na uluhiyya na bauta ma Allah shi kadai dalili ne na nisanta daga wutar jahannama. Kama fi hadisi Utban, kamar yadda ya zo a hadisin Utban radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzo mai tsira da aminci ya ce, fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce la ilaha illallah to an haramta jinin shi, an haramta tsokar jikin shi, an hana ƙasusuwan shi su haɗu da wutar jahannama. To amma da sharadi, yabtagi bi zalika wajh Allah, kuma ya faɗi la ilaha illallah ne yana kusanta ko yana a dosanta fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ta don Allah ba don wani ba. Akwai wani arni na san shi, wallahi zai ce ma la ilaha illallah, ba zai ce ma illallah ba, zai iya faɗi, saboda an ce mai duk wanda ya farta kalmar ya musulunci zai ce maka ilela. To kaga zai iya karanta maka Fatiha, wallahi ina baka wannan bayanin fiye da yadda wani musulmin uwa da uba zai karanta ta, kuma arni ne. Ka ko aiko kai ko ka ji kunya wallahi, a ce arni dan arni dan arniya ya fi ka iya karanta Fatiha, aiko abun kunya ya tabbata akan wannan musulmin. Tambayar da zaka fara yi, wane masallaci yake zuwa kuma wa ya koya mai? To a waya ma zai iya yi ta saurari har ya haddace. Aka haddace ruwan magaja balle Fatiha. Duk waƙoƙin nan da ake yi ka ji ba kuskure, wane ne aka zauna aka koya mai ita ya haddace? Babu ko ji ne kawai yasa aka haddace. To haka ita ma zai ta jinta ba tare da kasan ya ji ba, ya haddace hada ma launin ƙira'ar mai karantawa. Abin mamaki ne yanzu ka samu wanda bai yin sallah zai karanta maka Fatiha da ƙira'ar Ahmad Suleiman.
Gaskiya ne.
Ba abin mamaki ba ne.
In ta ɗauro, in ya fi kama ƙwaƙwalwa, la cikin kwana 3 ya haddace, kai sati 3 kana yi baka haddace. Saboda haka yana da kyau duk inda ka ga gaskiya ta laɓaɓo ta bi, kai ma yi doro ka laɓaɓa ka bi ta, shine sai ka zauna lafiya. Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah kuma ya ƙara ba mu sa'a. A wannan hadisin, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin littafin shi ma wanda ake ce ma Alfata, a lamba hadisi na 425, wanda kuma Muslim shi ma ya fitar da shi a lamba hadisi na 33 a cikin littafin shi na Sahihi Muslim, a shahi na 1, babi na 1, shahi na 455. Kun ga waɗannan su ne muke ce ma samaratul iman. Yanzu kai da jinka ka san imani da tauhidul uluhiyya yana da tagomashi ko abun tsotso, wanda duka waɗannan da muka lissafanto wasu abubuwa ne waɗanda suke ɗauke ko nisanta bawa daga azabar Allah zuwa rahamar Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya nisanta mu daga azabar da ya tanaza dan kafirai, ya haɗa mu da nasara da shagali da jin daɗin da ya tanaza domin mumini. To, wannan samaratul iman ya ƙare. Sai malam ya ce ma'anar kalimatu tauhid. Na? Akwai na shida ko? Na'am. Ya ce at-taharrur min khurafati wa ta'alluq bil mahaluqin. Yace shine me ka tsananta, ka makalkale, ka dage akan jingina Allah subhanahu wa ta'ala da wani abun halitta, kamar yadda ake yi a zamani yanzu ko a ce ga wani wanda ya fi Allah matsayi, ko babu? Akwai. To idan duka waɗannan abubuwan da ke faruwa a baya fa an yi irinsu. Akwai wani ana ce mai Mugira, da shi da mutanen shi ya ce ni zan riƙe Allah ko da tsiya, ko kuma ku shiga aljanna ko da tsiya. Da Allah za ta shigo? Ya ce shi yana da ƙarfi, ya ce zai riƙe Ubangiji, ko kuma ku shiga aljannan mu ga ta tsiya. Wai ya billah. To kun ga mu za mu ce sun yi kasassaɓa. To amma kasassaɓan mutanen mu ta yanzu wallahi ta fi ta wancan, don cewa shi zai riƙe Allah ko? To shi wannan cewa yi ma shi zai ba Allah umarnin, kuma wai mutum.
Wani akan ma'ana wato ce kafin a
Eh, kan ta me? Su sun shige aljannas
kafin
kafin a shimfiɗa siraɗin masu sun tsallake.
illa da
Kana ala rabbika hataman maqdiya. Watan su kafin ma a zo da siraɗin a shimfiɗa su har sun wuce. Da Allah ka ji zuƙi ta malli, in ji yaran Hausawa, ko aka ce zuƙi ta malli. In ka ji ɗan Bahaushe ya ce maka zuƙi ta malli, to ka shimfiɗa ƙarya. Da Allah abinda ba a ɗora ba ya zai, to in ma ka tsallaka ba shi ka tsallaka ba, ko ba haka ba ne? Ka ce kan a zo da shi ma kun tsallake, kaga ba shi kuka tsallake ba kenan. Kuma gashi Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa ya tsallake sirati.